Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Mahaukacin Masoyi, kashi na 21. A ƙarshen kashi na 20 mun tsaya ne a inda Yusha'u ya ba su Moli 300 kuɗin cefane. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Bata tanka ba illa ta bi kuɗin hannunsa da kallo, sannan ta sauke ganinta a kan ɗan guntun biredin da ya rage mata. Ya nuna mata kuɗin ₦300. Ki bayar a siyo miki tumatir da magi tunda kin ce babu. Zan aiko miki da nama a yi farfesu. Ta dinga juya kuɗin kamar ta watsa masa a fuska, da ƙyar ta fusgo furuci ta yi. Amma dai ko babu maganar sayen wani abu, ai na ga kakan bani sama da 300, bare ba mu da komai a dangin kayan miya. Ya yi gaba ba tare da ya saurare ta ba. Ai juyin duniyar da na gama miki magana a kansa kenan yanzu. In kin yi baƙin ki ba su haƙuri, sai na dawo. Ya fice ya bar ta. Yau ko rakiyar ba za a yi min ba kenan? Ta koma ɗakinta cikin ɓacin rai, ko karya kumallo ba ta yi ba. Ta zurfafa tunanin yadda za ta ɓullo wa wannan man ɗin, don ta yana da kalar rashin mutunci. Ƙarfe 11 Innata ta dira a gidansu suka kacame da murna. Suna zama mominta ta fara yi mata gida kace-kace da ta yi. Ta almajiran da ke taya ni dama wasu almajirai ne za su yi miki aikin kirki. Me zai hana ki shawarci mijinki na samo miki 'yar aiki? Yarinyar da za ta dinga taya ki aiki ku dinga biyan ta. Kawai a kawo momi, ba sai an wani shawarce shi ba. A'a, gara dai ki shawarce shi. Kin san halin mazan nan, ki duba babanki tsofai-tsofai da shi, wani lokacin haka yake min tagagi, dan ma dai ya same ni tsayayya. Ƙarfe 1 Momi na gidan ana kwasar hira, sannan momin ta miƙe. Tafiya fa zan yi, ba na son mijinki ya sake tarar da ni a gidan nan. Sumoli ta miƙe tana dariya, to ni yanzu me zan baki? Momi na dariya ta amsa mata, wai amarya guda a zo gidanta ta dinga neman abin da za ta ba wa mutum? Ni in kuna da 'yar fulawa, ɗan wake nake sha'awa na ɗan je gida na jefa. Sumoli ta yi gaba, akwai ragowa, bari na ɗebo miki, Anty Jamila ce duk ta karɓe ta. Tana ƙwallara ido ta ganta, shi kenan ta huta zuba jari. Tana fitowa tsakar gidan yaron da Yusha'u ya aiko kawo nama ya zo. Idon Momi Sumoli ta kawo mata fulawa, Momi ta ce, ai da na san farfesu za a sha da na bari gobe na zo. Karab Sumoli ta ce, ko in ɗibar miki ɗanyen? Momi ta yi wani irin walai da ido. Ai haka? Nan Sumoli ta kwashe fiye da rabin naman ta bata, ita kuma ta karɓa tana godiya kamar gadon tsohonta. Wannan ranar ma a asibiti ya wuni da daɗi don kar ya ci gaba da shan zagi a bakin dangi da iyaye. Rumasa'u dai jikinta ya fi na jiya don yau ido biyu ta wuni kuma har aka yi musanyen gajerun hira da ita. Ya ci gaba da shan bayan kyarar kuma yake miƙo masa duk wata buƙatar kuɗi da ta taso ya biya, ciki har da ƙaramin alhaki fiye wata da masu dubiya za su sha. A kan kayan jarirai kuwa da Hafsat Alhaji ya jona shi, wai ta yi masa lissafin abin da ake. Hafsat da gayya ta samu biro da takarda ta kwanto masa lissafin wasu maƙudan kuɗaɗe wanda suka sa shi miƙewa ya kurma mata wata tsawa. Tun da ni ba manajan banki ba ne irin mijinki, me zai hana ki kai ni kasuwa ki sayar? Ta yi zuguɗi tana kallonsa kamar ta fashe da dariya. Ya buga tsaki ya miƙe ya bar mata wajen. Ta fito da dariyarta tana cewa, ina ruwan yaya bala'i, sai ka ce na kashe masa ‘yar fari. Washe gari Sumoli ta nemi bin sa asibiti don ta dubo Rumasa'u, bai Musa mata ba. Amma yau ya yi niyyar ba zai wuni a asibiti ba, kasuwarsa zai wuce. Suna shirin ficewa a gidan ne ya ce mata, ina fatan kin sanya ragowar naman nan a gidan. A ɗan sanyaye ta ce, wanne naman? Ya amsa mata kai tsaye, ragowar naman jiya mana. Don na san ya fi ƙarfin cikinta ya kaɗa kamar ta ce masa eh yana gidan ƙanƙara, sai kuma ta tuno kalatarsa a kan nama. Ƙila suna dawowa ya ce mata ta dafa masa. Kai gaba ɗaya ma ta fahimci ba shi da sauƙi a fannin abinci. Me ta tuna? Sai kawai ta zaɓi ta faɗa masa gaskiya kanta tsaye. Babu wani ragowar nama wallahi, don jiya momi ta zo na rasa abin da zan bata. To lokacin an kawo naman nan, kawai sai na ɗibar mata. Takaici da mamakin da ya shiga bai hana shi tana rufe baki ya amsa mata ba, saboda.
Ba furucin bakinsa kaɗai ya ruɗa ta ba, har da yadda ya ɗaura girar sama da ta ƙasa yayin maganar. Ta fiddo ido tana kallonsa. Yusha'u, momin tawa? Ya kawar da kai yana ƙara ɓata rai. Momin taki, ni gaskiya ki faɗa mata ba na son yawan zirga-zirgar da take mana a gidan nan. Ta dakata haka. Nan da nan sai ga Sumoli na hawaye, bakinta na karkarwa. Tana son magana ta kasa, sai maimaita sunansa take, "Honi, honi." Ya ƙara guma mata wani takaicin. Ni ba na son rainin hankali malama. Ko kina nufin ni bawan gidanku ne? Ke kanki kin san abin da ake min ba a kyauta min. Har yaushe aka yi auren da mahaifiyarki za ta mayar da gidan nan gidan ƙawarta? Ina fa sane ta zo gidan nan ya kai sau 8. To me take zuwa yi? Sumoli ta kasa magana, kallonsa kawai take yi, ƙusoshin kanta na kwancewa. Tana yi wa lamarin kallon almara don ba ta taɓa tsammanin lambar rashin mutuncin Yusha'u ta farko ce haka ba. Wai gyatumarta ya zage. Kwanaki suka dinga ɗauki ɗaiɗai suna wucewa, Rumasa'u na samun sauƙi, yaranta na ɗan warwarewa. Duk da har yanzu ba a janye tunanin yi wa namijin juyen jini ba, da zarar ya ƙara wasu kwanaki. Yusha'u kuma na ta cin kwakwa a na kyara da kawo-kawo, don ma har zuwa sannan bai ɗebo masa maganar bashi ba. Amma aljihun Yusha'u ya yi mugun girgiza yadda har kuɗin mutane ya shiga taɓawa. Wannan ya sanya ya ƙara samun wani zafi a cikin gidan daga ɓangaren Sumoli, yadda har zuwa yanzu yake jin kunyar ya ji nadamar aurenta ko da a cikin zuci ne. Duk yadda yake zaton Sumoli a tarbiyya da sauƙin kai tare da bin miji saboda rashin wayewa kan boko, ba ta doshi nan ba. Amma har yau ya rasa dalili kamar bahaguwar fahimta yake mata. Yanzu babu abin da yake so kuma yake ɗoki irin ya sallami Rumasa'u ya samu ya ɗauke wa Alhaji ƙafa, bare har ya gan shi ya ce masa ya kawo. Ana gobe sati da haihuwa ne Alhaji ya kira shi gida takanas. Babu irin addu'ar da bai karanto ba a hanya kafin ya je gidan, amma bata ci ba. To malam, ko ɗaga sunan nan ban ga haƙiƙa ba, gobe kuma sati da haihuwar. Da wannan baƙar maganar Alhaji ya buɗe maganarsa wadda ta yi masifar kaɗa cikin Yusha'u, don tsakanin shi da Allah ya manta da maganar wata haƙiƙa. Amma gudun ɓacin rai sai ya karkace ya sheƙo ƙarya. Alhaji, na siya suna can kasuwa, na ce a bar su ne zuwa gobe da safe sai a kawo. Ba tare da kulawa ba Alhaji ya ce, to, ko da na ji, sai kuma batun suna da za a raɗa wa jariran. Ko ba ka yi musu huɗuba ba ne? Yusha'u ya yi saroro yana kallon Alhaji, muryarsa na rawa. Alhaji, ai na zaci an yi musu. Alhaji ya tare shi cikin ɓacin rai. Uban waye zai musu? Wa ka ajiye bawanka? Yusha'u ya yi tiris cikin shakku da takaici, da ƙyar ya ƙoƙarta cikin ladabi ya ce, to Alhaji, ka yi musu don Allah, ka zaɓar musu sunan da ya kamata. Allah ya sawwaƙe, a kan me? Alhaji ya yi wa to babu ruwana da wani sunan 'ya'yanka. Yusha'u, wallahi ba don Rumasa'u ce ta haifi 'ya'yan nan ba, za ka sha mamaki. Domin ɗan gayya zan zama. Zuciyar Yusha'u ta narke, idonsa ya yi ƙwalƙwal. Cikin kallon Alhaji muryarsa a raunane ya ce, ka yi haƙuri Alhaji, ka sassauta, ka yi min rangwame. Komai ya faru tsarin Allah ne, haka ya so. Alhaji ya yi ƙwafa mai bayyana tsananin ɓacin ransa. Ai dama haka ne, sai mutum ya karta son zuciyarsa yake fakewa da Allah. Tabbas komai nufin Allah ne, amma ka bar mutane masu hankali su yi wannan togaciyar, ba wai irinka masu butulcewa rahamar Ubangiji ba. Ubangiji ya yi maka baiwar mace ta gari, don ni na maka dolen aurenta ka sako min ita, ka zaɓi wadda na haƙiƙance fitina ce ga rayuwarka. Wallahi Yusha'u, ba don umarnin Musulunci na haramta wa musulmi gaba, na rantse da raba hanya zan yi da kai ba ni ba kai. To amma ba zan yi haka ba, na bar ka da wannan duniyar wadda ta fi bagaruwa jima. Duk da kai a gurinka ta samu don kana iya samun abin da kake so. Rumasa'u ce mun riƙe abarmu, muna yi mata addu'ar samun mutum na. Hawaye wani na bin wani a kuncin Yusha'u. Bai taɓa riskar baƙin ciki irin na yau ba, kuma bai taɓa zaton fushin da Alhaji ke yi da shi ya kai haka ba. Don shi a ganinsa laifinsa bai taka kara ya karya ba, amma ga shi har mahaifinsa na neman yi masa baki. Dole ya magantu ya dinga ba shi haƙuri cikin hawaye wanda bai iya cin galabar Alhaji ba. Domin ƙwafa ya ƙara yi ya ce, haƙuri ya zama dole Yusha'u.
Allah ne ya jarrabe ni da zamowarka jinina bayan na tsani mutum mara uzuri irinka. Abin da dai kawai zan tuna maka shi ne, mai kyautatawa za a saka masa da kyautatawa, mai munanawa kuma munanawarsa ta ishe shi. Na mayar da Rumasa'u Alhaji, Yusha'u ya faɗa cikin shashsheƙar kuka. Haba, Alhaji ya ƙara tunzura ya maka masa harara ya ce, zan kwantara maka zagi wallahi. Ai yanzu ba matarka ba ce bare ka mayar. Kai ko matarka ce ma ka mayar ɗin wallahi babu abin da zai hana ni maka ka a kotu. Da Yusha'u ya rasa abin yi kawai sai ya miƙe zai bar falon. Alhaji ya ƙara ɗaga sauti. Malam, ba ka yi min maganar sunan yaran da goron suna ba. Ya tsaya ba tare da ya juyo ba, zan turo da goron da safe. Sunan kuma a ba wa Rumasa'u zaɓi. Nan ma kafin ya dire baki, Alhaji ya tare shi cikin ɓacin rai. Ba za ta zaɓa ba. A rasa Na yarda idan da rabonta za ta iya haihuwar 10 a bayansu, to ta sanya sunan da take so a inda aka san darajarta. Saboda haka idan ba 'yan nanaye kake son a raɗa wa 'ya'yanka ba, ka tsaya ka zaɓar musu suna. Wani matsanancin kishi ya tokare wa Yusha'u maƙogwaro, wai 'ya'yan da yake ji da su kamar tsoka ɗaya a miya. Su aka yi kuma ma ba 'ya'yansa ba, 'ya'yan wani gardin. Fuskarsa ta nuna ɓacin rai sosai, kuma a cikin haka ya amsa wa Alhaji. Shi kenan a sanya wa macen Hamida, namijin a kira shi Auwal. Babu uban da zai sa masa Auwal wallahi. A gidan uwarwa ya ciyo Auwal ɗin? In ma izgili kake, za a haifi Auwal ɗin ne, amma ba kai za ka haifa ba. Yusha'u fa ya ƙara ƙulewa, bai yi ƙasa a gwiwa ba ya ce, to a sanya masa Ahmad, Allah ya raya su. Alhaji ya faɗa a gwasale. Ko amsawa Yusha'u bai yi ba, ya sa kai ya wuce. Tun kafin ya tashi mota, ya yi wa wani abokin cinikinsa waya, ya biɗi bashin dabbobin yanka, sannan kuma ya koma Agadasawa ya siyo goro. Ya tsaya wani kanti ya sai alewa, duk ya watsa bayan mota yana mita. Allah ya rufa min wannan asirin idan ma ana yi min ne don a tozarta ni. Wannan dalilin ne ya sa shi ya ɗauke ƙafa daga gidan kwata-kwata, kuma ko a waya baya gaishe da kowa, bare a faɗa masa babu daɗi ko a tambaye shi wani abu. Sai dai fa rayuwa na ƙara ƙuntata a gare shi, don kuwa in dai bai hana kansa zuwa ba ma, wato gidan nasa yana da Sumoli, wanda ya fahimci ta fi kashi ɗoyi. Sumoli raina kama ka gagayya ce, wadda kuma yake zargin ya faɗa tarkonta na abin da yake ta yawan ji a bakin mutane wato so, baya iya tsawatar mata irin yadda yake tsawatar wa Rumasa'u. Kuma ko ya dage ya tsawatar ɗin ma ba ta shakkarsa bare ta fasa in dai ba ta yi niyya ba. Ba ta da kunyar ya faɗa ta faɗa. Kai Sumoli in ta ga dama har ƙunƙuni da tsaki take masa yana kallo, sai dai ya share. Kai ta mayar da shi kamar wani mai ciwon hauka, dan ƙiri-ƙiri za ta guma masa takaici in ya yi faɗa ta ce masa dalin. Wannan abu yana mugun ɓata masa rai. Rumasa'u da yaranta suka ci gaba da samun lafiya cikin horewar Ubangiji, tare da kyakkyawar kulawa da suke samu. Amma baɗini zuciyar Rumasa'u na mu dangane da banzantarwar da Yusha'u ke musu ita da 'ya'yanta. A yanzu ne kuma take ƙara tabbatarwa kanta. A ɓoye ta sha saka 'ya'yanta ta yi ta faman yi musu kukan rashin dacen uba wanda bai san darajarsu ba. A matsayinta na sikila ta tabbatar da duk sikila ɗin da ba su yi dacen mahaifa ba to gararin rayuwarsu lamba ɗaya ne. Amma babu yadda ta iya, ko ta yi kukan sai ta share hawaye ta miƙa wa Ubangiji lamarinsa. Satinta 5 da haihuwa, Maimuna yayar Hafsat ta haihu. Son biki irin na mata sai suka ƙulla ai haɗawa za su yi a yi biyan bashin bikin sunan su Hamida rana guda, inda Maimuna za ta baro gidanta lokacin suna, su haɗu a nan gidan a yi taron sunan. Alhaji ba don ya so ya yi wa Yusha'u mugunta ba, babu abin da zai sa ya lamunta, amma da sauri ya yarda ya kuma aiki jakada Mubarak takanas ya kira masa Yusha'u, wanda ya amsa cikin kaɗuwar hanta da cewa gobe da yamma zai zo. Ya manta da daddare bai gama cikasa kayan karin kumallo ba, wato bai siyo madara ba a safiyar. Sumoli 'yar ƙwaya sai ta tafasa masa ruwan bununsa babu ko 'yar citta ta kawo masa. Ya ɗaga kofi zai kai bakinsa da nufin ya share ta, amma wata baƙar zuciya ta taso masa ya ga wannan mugun rainin hankalin har ina. Ta san babu madarar ta kasa sanar da shi. Ya dira shayin yana kallon ta fuskar shi a ɓace. Wai madarar nan ta ƙare ne? Ita ma ta ɓata rai. Honey, har guda nawa ka siyo madarar?
Takaici ya ƙara shaƙe. Ya yi niyyar galla mata harara amma ya fasa, ya wani haɗiye takaicinsa maƙur. Kuma amsa. Ko a jikin Sumoli sai ta taɓa baki ta kawar da kai. Ita rayuwa ai zaƙi ce da maɗaci. Wani neman ruwan bunin ma yake yi bai samu ba. Ya yi ƙwafa ya kaɗa kai da ya tuna cewan wannan salonsa ne ta wabta ta yarɓa masa baƙar magana. Shi ma ƙwallon kansa ne. Sai ya yi niyyar guma mata, bai tanka mata ba sai ya ɗau kofin ya fara karyawa gadan-gadan. Bata ankara ba sai ta tarar da ya kusan cinye biredin duk. Zuciyarta ta yi wani mugun ƙunci lokacin da ya dira kofin ya yi gatsa ya ce alhamdulillahi. Haba, ta ƙara zuwa wuya. Wai me yasa ba za ka dinga jurewa kana siyo biredin nan guda biyu ba? Kullum sai dai ka bar ni da cin ɗan guntun. Dama a cike yake tab tun baƙar maganar da ta faɗa masa, don haka ya samu gaɓar fanshewa. Ya mimmiƙe ƙafa yana miƙa ba tare da ya dube ta. Ke baki san yau 'yar tattali ba ce yarinya. Laifinki ne kawai da cin abinci ma sai kin masa yanga. Inda kina zuwa ki sa hannu mu yi hannu baka hannu ƙwarya, ai ƙila ma ki. Domin tana hajijiya da ita kafin buƙatar da ke ranta ta zuga ta ta share shi. Ta saki fuska ta janyo kofin ta tsiyaye ti ta fara sha sannan ta ɗago kai ta dube shi. Yau fa saura kwana 3 sunan gidanku. Ok, ya amsa mata. Bata damu ba, ta kuma cewa murya a cunkushe ya amsa. Yau ma da daddare zan je, menene? Ta muskuta cikin yanga da kwarkwasa ta ce, idan ka je, idan ka samu ka tambaye su bayanin ankon da za mu yi. Ok, ya sake amsawa yana kawar da kai, ita kuma bata lura da kicin-kicin ɗin da ya yi ba. Ta fara koro masa lissafi, akwai kaza da kaza, za a yi kaza, zai ba ta kaza, lissafi dai na maƙudan kuɗaɗe. Da farko bai yi niyyar tankawa ba, amma da ya ji lissafin na shallake sai ya tare ta cikin fito da ido. Allah ba ki da hankali, na tabbatar iskar damunan nan ta fara busowa, ta kwance miki notukan kai. Inda hankalinki ba za ki yi min wannan lissafin yanzu ba, na tabbatar kayan lefen da na yi miki ba ki ɗinka rabi ba. In ba rashin imani ba, aure ko wata ya kamata ma ko hankici ki ce a sai miki? Smoli na da fuskar shanye takaici tsaf, yanzu ma ta shanye ɗin tana kallon idonsa kai tsaye ta ce, wallahi suwiti, wani lokacin kana da rainin wayo. Kayan lefe ankon suna ne ko irin su ƙannenka za su saka? Ok. So kake na zama ba yau ta fara faɗa masa kalmar ya raina mata wayo ba, don haka bai nuna damuwa ba ya amsa mata. Kina da sauran wahala idan dai za ki dinga haɗa kanki da wasu. Duk cikinsu babu wadda mijinta bai kama ƙasa ba, sannan kowacce ma'aikaciya ce mai ɗaukar albashi. In kika ɗauke Maimuna da take da kasuwanci mai ƙarfi. Kai tsaye ta amsa masa ciki. Yoni ba ai na gama mai wuyar. Don wa ake neman in ba don iyali ba? Shi ma ya tare ta da cewa eh haka ne, dama an halicce ni ne don biyan buƙatun son zuciyarki. Jira dare ya tsala zan ɗauki makami in tafi fashi. Cikin ƙufula ta ce masa, kaga ba sai ka cika ni da baƙar magana ba, kawai in ba za ka yi ba ka ce ba za ka yi ba. Don ma ba tsoron cewa ba zan yin na kuma abin da nake so da ke shi ne, ki tashi ki ɗebo min kayan lefenki, ki zube min abin da ba kya so, sai in fita da su, na sako miki na irin wanda idonki ke hangowa. Allah ya Ni ban ce akwai abin da bana so a kaya ba, kuma kar Allah ya sa ka siya, in dai ni 'yar halak ce babu abin da zai gagare ni a anko. Ta fice fu ta bar shi da aikin binta da kallo cikin da mamakin kai. Wai shi ne Yusha'u mace ke masa wannan fitsarar, macen ma ƙanwarsa ta ƙarshe, kuma wannan ita ce Sumoli wadda ya mallaki santa a ƙirji. Ya zaɓa ya watsar da Ruma Sa'u da bai mallaki santa a ƙirjinsa ba, amma ya mallaki juya ta da shimfiɗa mata. Sannan cikin ganganci garin watsar da ita ya haɗa da iyayensa da yawan danginsa. Anya, wanne hankali ne zai lissafa masa wannan? Ta yaya? Ya wuni da wannan alhinin na takaici wanda ko abinci ya hana shi ci. Ya bi gidan abokai har bayan sannan ya doshi nan ma bai shiga gidan ba saboda ganin gidan a cike.
Shi kuma danginsa sun zama surukai. Ya maƙale gurin mai gadi ya hau jiran Alhaji cike da fargabar dalilin kiran da ya masa. Sai wajen 9 Alhaji ya shigo. Yusha'u na ganin motarsa ya yi saurin ƙulewa cikin gidan ya shige falon Alhaji saboda gudun kar Alhaji ya zo ya tsinka shi wajen mai gadi. Alhaji ya ɗan jima sannan ya shigo falon, yana ganin Yusha'u ya fara yi masa wani irin kallo kafin ya yi magana sai ga Hajiya ta shigo falon. Fuskarta da alamun mamaki ta dubi Yusha'u ta ce, Ya rusuna cikin ladabi sosai ya gaishe ta sannan ya amsa, "Eh, na ga gidan cike da mutane shi ya sa ban ƙaraso ba." Yo, waye baƙonka a baƙin alhalin duk 'yan uwanka ne? Ya yi ƙus yana ƙara ƙanƙan da kai. Alhaji ya kaɗa kai ya ce, "Haba ke kuwa, ai dole da kunya mutum ya fita zakka a dangi. Idan yana da kunyar ba," in ji Hajiya. Alhaji ya kuma cafewa. Haba, kashin ɗuwawunsa da ‘ya da ya wulaƙanta ba, ai zai ji kunyan uwar Rumasa'u wadda ta wanke ɗiya ta bashi ya nemi kashewa don baya so. Wallahi kuwa kaga tun tana jin waiwai yanzu gashi ta ga dahir. Kwananta 2 a gidan nan bata ga ƙeyarsa ya zo ganin ‘ya'yansa ba, ko da kuwa bai zo yi wa uwarsu sannu da shayar da su ba. Tab, ai sai mutum ya san mutunci zai yi wannan. Ki bari kawai Hajiya. Yusha'u na zaune yana jin su suna ta yaga fuskarsa suna ci. Bai ce musu kuma ba shi da niyyar cewar. Bayan sun gaji don kansu sannan Hajiya ta fice ta fara shigowa da Alhaji abinci ta fita. Sai da Alhaji ya yi nisa da cin abincin sannan ya ɗaga kai ya dubi Yusha'u. Kar ka ce ban yi maka tayi ba, idan za ka ci bismillah, na ga kana wani ƙiƙƙifta idanu. Dan buƙata Yusha'u na matuƙar buƙatar abincin, amma yanayin tayin ne ya yi mugun ƙular da shi. Ya girgiza kai ya ci gaba da mutsutsuka idanunsa saboda ƙwalla da ya ji ta ciko masa ido, musamman da ya tuno dangantakarsa da Alhaji a can baya farkon aurensa da Rumasa'u, yadda Alhaji ke nan nan da shi. Kamar abokinsa yake zolayarsa da dariya in ya zo gidan su ci abinci kwano ɗaya. Sannan baya rabo da yi masa kyautar kaya da maƙudan kuɗi ko ma zallar kuɗin masu tsoka. Duk lokacin da ya zo gidan kamar kar ya tafi, amma dubi yanzu shi da Alhaji yadda suka zama wani yaro da mugun ubangida. Shi da Hajiya sun mayar da shi wani ƙwallon ƙafa sannan wannan ya buga ta nan, wancan ya doka ta can. Sai da Alhaji ya cinye abincinsa tsaf sannan ya ɗago ya dube shi. To yaya dai malam, ni fa ina son shigewa ciki. Wasu ƙwalla masu yaji suka fito wa Yusha'u amma ya haɗiye su. Ya hau zame-zame. Alhaji ya miƙe ya buɗe wata durowa ya kwaso risitai ya zo ya ka duba kwanan watan nan da suka kokkoma asibiti. Idon Yusha'u garau ya hau bin risitan yana ƙiyasta kuɗinsu suna ƙara rikita masa lissafi. Ƙwaƙwalwarsa ta hargitse ma ta gaza lissafin. Kawai sai ya ci kwikwiye risitan ya tura a aljihu ya dubi Alhaji ya ce shi kenan za a kawo kuɗin gobe. Babu laifi dama kuɗin wancan asibitin ma baka gama biya na ba. In ji Alhaji kuma ya ɗora baka kuma sake magana fa akan shayarwar nan ba. Tun 'yan kuɗin da ka bayar baka kuma bayar da ko sisi ba. Yusha'u baya cikin hayyacinsa yake kallon Alhaji. Ni yanzu ba kuɗi ne da ni ba Alhaji. To waye mai kuɗin? In ji Alhaji cikin ɗaga sauti. Ka ga malam, wannan fa umarnin Ubangiji ne, ba bilis na kwaso maka in ci ba. Ruwanka ne ka yi ko ka bari. Kanka ka zalunta ba wani ba. Mu sai mu barka da Allah. Hawaye ya fara zarya a kuncin Yusha'u don jin mahaifinsa na neman yi masa Allah ya isa akan abin da ko almajirin gidansa zai iya ɗaukewa nauyi bare ɗan cikinsa. Cikin hawayensa ya ce, wallahi tallahi da gaske nake Alhaji ba ni da kuɗi ne. Ba bayarwa ne ba na son yi ba. Ai shi ne na ce maka sai mu barka da Allah. Ko kuma wallahi ka kwashi ‘ya'yanka ku je can ko nonon akuya ne ku dinga tatsowa kuna ba su. Allah ya bayar da haƙuri, in ji Yusha'u da ya ga babu sarki sai Allah. A yanka min abin da ake so na bayar a wata. Duk zan dinga bayarwa. Alhaji ya sake ka samu Hajiya ta yanka maka. Ya ƙara risinawa to godiya nake Allah ya ƙara girma. Amin. Ya amsa ya huta. Sannan kuma ya koro wani lissafin. Ga wata ɗawainiyar ma ta ɓullo. Ka san mata da biki, wai taron sunan da ba su yi ba saboda rashin lafiyar Rumasa'u shi ne yanzu za su fanshe, wai haɗa sunan za su yi da na Maimuna. Yusha'u ya ɗago ko huci ya yi amma ya kasa, sai kallon Alhaji kawai yake. Ka yi min banza, in ji Alhaji. Cikin yaƙe ya ce, ai mata ba daga nan ba.
To yaya za a yi? Haka za mu raruma mu yi musu. In ka shiga ciki sai ka nemi Hajiya ta yi maka lissafin. Ni dai an karɓa min 20,000 ɗina ɗazu, sai ka bani abina yanzu. Yusha'u ya gama kai ƙololuwar takaici, kawai sai ya zura hannu a aljihunsa gaba ɗaya ya tarar 7,000 ne, ya zari 1,000 ya miƙa wa Alhaji 6,000. Ka riƙe waɗannan, zan ciko maka ragowar gobe. Alhaji ya san ƙuluwa Yusha'u ya yi, shi kuma haka yake so, don haka ya ƙara guma masa. A'a, kar ka mayar da ita, ka bani har ita, in ya so gobe ka ciko ragowar. Cikin kufula Yusha'u ya miƙa masa, Alhaji ya karɓa ya tura a aljihu ya ce, yauwa, da fatan duk za ka biya mu bashinmu zuwa goben, saboda shi dai bashi nauyi ne, idan an sauke an huta. Allah ya kyauta, abin da Yusha'u ya ce kenan, ya yi masa sallama ya fice zuwa gurin Hajiya. Ta yi masa nata lissafin ya wuce abinsa ba tare da ya nemi kowane baƙo ya gaisar ba, bare Ruma Sa'u da 'ya'yanta. Me zai faru? Yana shiga gida da tsohuwar yunwarsa, Sumoli ko ruwa bata bashi ba, ta kwaso masa kayan da ta fita kasuwa ta siyo bayan fitarsa. Ya faɗa kan kujera a wahalce yana kallonta, zuciyarsa na bugawa, ya girgiza kansa yana son ya ga ya buɗe ido ya zama ba shi ba. Amma hakan ta kasa samuwa, bakinsa a bushe karaf ya ce mata, kar ki ce baƙin ciki nake miki, kin siyo kaya Sumoli, a wajen wa kika karɓi damar fitar? Ta saki baki ga lala cikin son tuntsirewa da dariya. Au wai kai nan shanye baki kake duk lokacin da zan fita sai na tambaye ka? Haba darling, sai ka ce wata matar ƙauye.